Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Wannan magana haka take, ni shaida ne, na yadda da wannan 1000% ba 100% ba. Dan Allah wannan bidiyon ku kai wa shugaban 'yan Tatsine, ɗan lukuti wanda aka sa mai suna Titibiri. Dan Allah ku kai mai wannan saƙon. Ya ce a tambaya mashi malam a ina za a yi kaza, wane ne kaza, wane ne kaza. To za a samu kuful ɗin karatun daga ƙarshe, amma sai na bashi ƙalubale na. Na yi aure, kafin na yi aure ina karatu, ina zuwa karatu, amma bayan na yi aure haddata ta fi zama. Ku duba mana ku gani, lokacin da bani da mata da lokacin da nake da mata, wanne na fi ƙoƙarin himma akan ba da ilimi da kuma neman ilimin ya zauna mun? Wallahi sai da ne aure. To budurwa na aura, manufar kenan. Kafin in je ga samu ku ƙarshen karatun ku ji duk wannan cece kucin da ake, ku kai masa. In dai yawun bakin budurwa bai ƙara kaifin hadda ba, tambayi tsohonka. In dai budurwa ya auri uwarka kuma bai samu kaifin hadda ba, to an yaudare shi, an tsotse mishi yawunta kafin ta zo gidan. Ƙwarai kuwa, malam yana magana kuma hadisi ne ingantacce. Bazawara ka aure ta, dukkanin wani abu na jikinta a 100 ya koma 60 ko 70 ko kuma ya koma 50 ko 40. Amma budurwa wadda take budurwa, in ana magana budurwa wanda namiji bai taɓa saninta ba, in an kawo mata maka ita gidanka, komai nata sabo ne, a leda zaka ɓare. Ita za ta tunatar da kai ƙuruciyarka, ko da kai girman ka yayi nisa. Amma kai shugaban 'yan tatsi ne, in dai tsohuwa bata tunatar da tsoho kaifin hadda ba, to wallahi an yaudare shi, an kawo mishi, an cire mai gashin munkiri kafin a kawo ta. Wannan kawai shine. Bari mu je gudarin maganar.
Haka Annabi ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya al-mar'atu salihah. Mace nagartacciya, mace ta ƙwarai wacce take nuna soyayya wa mijinta, Annabi ya ce ita ce nagartacciyar mace. Jama'a mun fahimta? Jabir dan Abdullahi ya yi aure. Annabi sai ya gan shi ya canza, sai ya ji su kanshi waɗansu abubuwa a jikinsa. Annabi ya ce mishi, ya ko kayi amarya ne? Ya ce na yi amarya manzo. A bikiran am tayyiba? Annabi ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Qala tayyiban ya Rasulullah. Ya ce bazawara na aura. Annabi ya ce fa halla bikiran, ina ma da a ce budurwa ka aura? Tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha. Annabi ya ce ta maka wasa, ka yi mata wasa. Wai shi zaman aure haka ake, ka sa ta dariya, Annabi ya ce ta sa ka dariya. A riwayar Bukari, Annabi sai ya ce mishi fa aina anta min al'azariya wa li'abiha? Annabi ya ce to yaya kai sakaci, yaya kai sake game da 'yan mata da wasannin 'yan mata? A riwayar al-Imam Abu Dawud, fa kaifa anta min al-azariya wa lu'abuha? Yace mishi ya kai sake, yaya kai wasa game da 'yan mata budurwa da yawun bakinta?
Karatu ne babu.
Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda.
An zo. Ni shaida ne malam, na yadda, wallahi na yadda. A
Ba ku yadda ba ko?
Abin ya zo ban bar amma karatu ne.
Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta a baya, ina Sayyidina Usman cewa yayi ma Abdullahi dan Mas'ud, hal laka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma fataka? Mu aura maka budurwa ta tunatar da kai yarantanka, abin da duk ya subce maka ka manta. Yace mu aura maka budurwa ta dawo maka da karatu. Hadisin yana nan a cikin Bukari.
Kun ji bayanin? Karatu ne shi, a karatu ba ɓoye-ɓoye. Shi yasa Nana Aisha ta zama the best in the world gaba ɗaya matan duniya. Duk wani hadisi da ya danganci ibada na mata an same shi a wajen Nana Aisha. Ya zan yi kaza in kaza ya samu tsakanina da mijina? Kaza zaki, an kawo da matsala. Ya zan yi kaza domin in samu ƙanshi a wuri kaza? An kawo da matsalar. Duk gaba ɗaya Nana Aisha ta ci wannan 100%, ta ci award wanda za in kai inda ana bada award a duniya, billahi lazi Nana Aisha za ta samu award.
Kuma Allah ne zai bata award ɗin ta kiyama. Me yasa? Saboda ita budurwa ce kuma ta riƙe manzon Allah riƙo na gaskiya. Wannan magana kenan. Karatu ake yi, karatu ake yi titibiri. Dan girman Allah ina roƙonku, ba dan ni ba, don girman Allah ku tura titibiri wannan da sauran 'yan Tijjaniya, 'ya'yan cire gashin munkiri da ba su yadda da wannan ba. To wallahi iyayensu an cire musu gashin munkiri kafin a kai wa iyayensu. Iyayensu mata wallahi an cire musu gashin munkiri, shehune sun cire kafin su kai ma iyayensu. Wannan haddar an kwashe ta, an kwashe ta. Wannan shine kawai saƙonmu na yau.